Saboda mamakin ne ya ga kuɗin da na basa, amma ko kwana 2 ba a yi ba sai ga Habibu ya zo ya same ni, wai ya yi ma Alhaji magana ya ce ya kawo ni. A hanyar mu ta zuwa gidan kuma ya sake sanar min cewa Alhajin ya ƙauyen mu ɗaya, a gidan mu ga nasu. Haka kada in je in canza baki. Bismillahirrahmanirrahim. Nihad kashi na 37. Rana yana sanar min ai ya kusa komawa ƙauyensu na Getsa gaba ɗaya da zama, dan ubangidansa ya buɗe masa shago a can. Sai nake tambayar sa waye ubangidan nasa, sai yake bani labari. Ya gaya min yayi kusan shekara 10 a gidan naku, amma ba da ban ci gaba ba ne ba, ba zai bar gidan naku ba dan yana jin daɗin aiki a gidan. Yana jin daɗin 'yan gidan kamar 'yan uwansa. Ya kuma lissafo min ayyukan da ake yi a cikin gidan, da yadda ake ba su abinci sau uku a kowace rana, sannan ga wajen kwana. Har cewa ya idan yana gidan mantawa yake ba gidansu ba ne. Ya ɗan kallon da ke kallon sa da duka natsuwarta ya ce yana missing ɗin family sosai saboda yana son su. A cikin raina sai na ji ina so in zo gidan aiki. Shine na yi Habibu magana, ban yi ƙasa a gwiwa ba. Na yi Habibu magana na ce ko zai taimaka min ni ma in fara tuƙi a gidan. Na ta sauke idon ta ƙasa lokaci ɗaya, gaba ɗaya mood ɗinta ya canza. Khalil ya lumshe ido ya buɗe a hankali. Habibu ya ce mun ya riga da ya yi ma wani abokinsa alƙawari, kuma Alhajin bai ce ya kawo wani ba tukun. Amma ya nuna ba zai kai ni gidan ba, kin san 'yan ƙauye da baƙin ciki sosai. Na ta ɗauka ta kalle sa a hankali ya murmushi ya ce da na ba wa Habibu 200,000 na ce gashi ya sama min aikin saboda ina buƙatar wasu family, sai gashi ya sama min aiki. Saboda mamakin ne ya ga kuɗin da na basa, amma ko kwana 2 ba a yi ba sai ga Habibu ya zo ya same ni, wai ya yi ma Alhaji magana ya ce ya kawo ni. A hanyar mu ta zuwa gidan kuma ya sake sanar min cewa Alhajin ya ƙauyen mu ɗaya, a gidan mu ga nasu. Kaf 'yan gidan Habibu bai min magana kowa ba sai ke. Ya gaya min idan ina son in dinga samun kuɗi in miki biyayya, sannan duk inda kika ce in kai ki kawai in kai ki, sannan babu ruwana da kalar halayenki da rayuwanki. Komai zan gani in yi shiru dai kawai in amshi kuɗi idan kin bani. Na ta kasa barin sa da ido, shi dai murmushi kawai yake yana kallanta. Murya cin ƙasa ya ce sai kuma mutum na gaba shine Aminu. Na ta ki cewa komai saboda tana tuno ranar da ta gansa a zaune a harabar gidansu wai yana jiran abbanta. Ta yi ta masifa dan me zai zo nan ya zauna maimakon ya zauna kan benci a bakin gate. Daga nan kuma ta dinga tunano irin rashin mutuncin da ta dinga yi masa kwando-kwando. Babu ko tsoron tsayin da yake da shi wanda kaf 'yan gidan babu mai shi har zuwa sanda abbanta ya ɗaura mata aure da shi. Cikin sanyin murya ya ce na ji daɗin zama a cikin ahalinku saboda sun maye min gurbin ahalina da na rasa. Aminu kuma na ji daɗin zama da shi tun farkon shigowa ta gidanku. Wannan yasa nake so in kyautata rayuwar shi. Cikin sanyin murya Khalil ya ce Abba Allah ya ji kansa ya gafarta masa, amma mutumin kirki ne shi. Ya karɓe ni lokaci ɗaya har ya min tayin zama a gidansa kuma bayan albashin da yake bani. A koda yaushe cikin yi min kyauta yake yi, kuma ya yarda da ni sosai saboda har ATM card ɗin shi yake bani a lokaci, kuma ko wata 4 ban yi ba a gidan. Sannan Nihal duk sanda na ganta ina mata kallon Mimi saboda shigen halaye da suke da Mimi. Mami kuma ina mata kallon mahaifiyata ne saboda suna kamanceceniya ta wasu halayen nasa. Bata taɓa hana ƙananan yaranta zuwa inda nake ba a gidan. Faruk mutum ne shi na daban wanda bai ɗauke ni a matsayin direba ba, ya ɗauke ni a matsayin aboki. Idan yana gari tare muke zama da shi a bakin gate mu yi hira wani lokacin har zuwa ƙarfe 12 dare. Na sha cin abinci a plate ɗaya tare da shi da Aminu. Usman kuma bai taɓa gani na ya wuce ba. Duk da dai shi ba kamar Faruk ba. Fadil da Sudes kuwa sun mai da ni uncle ɗinsu kuma suna so na sosai. Amina ma bata taɓa wuce ni bata gaishe ni ba. Hawaye ya fara sauka idan na ta kasa ce masa komai. Shiru yayi bayan ya ji saukan hawayenta. Sai ya rungume ta a hankali ya ce ki yi shiru dan Allah, kin ji 'yar rigimar matata. Komai ya wuce insha Allahu. Duk sanda na ga kin yi watsi da ni sai in ji kawai ina buƙatar in miki wani abun da zan jawo hankalinki gare ni har ki min halin naki. Wani lokacin kuma ina yin haka ne don kawai in jawo ki ki ta magana. Sai kuma a hankali na lura kamar akwai wanda yake control ɗinki. Ban dai taɓa kawo ƙaddarar aure a tsakaninmu ba. Kuka take a hankali bata ce komai ba, ya rungume ta sosai wani sabon santa na ƙara shigarsa. Cikin rawar murya ta ce don Allah don Annabi ka yi haƙuri. I'm so sorry. I'm so sorry for all what I have done to you. Don Allah ka yi haƙuri. Ya ce ba na son zubar hawayenki. I love you for all. Kuka kawai take tana ganin kamar ba haka ba ne a zuciyarsa. Maybe yana faɗa ne kawai don ta ji sanyi a ranta, amma ta san ba zai taɓa manta abubuwan da ta yi masa ba a gidansu. Sai bayan isha'i suka sauka garin Abuja. Tun kan su iso dama direban mami ke jiran sa a airport. Na bata sani ba ko farin ciki take da dawowa Abuja ko akasin haka. Ita dai gata nan gata nan ne kawai, a haka har dai suka iso gidan Janar. Mami ta ji daɗi sosai ganin yadda ta murmure bayan rasuwar mahaifin nata dan har ta marmaro. Nan kuwa bata san ƙoƙarin ɗanta ba ne har falon Janar suka tafi gaishe sa dan yana gidan. Janar ya tambaye su mami da inna, na ta ce suna nan lafiya. Basu wani jima falon ba suka koma ɓangaren mami, abinci iri-iri mami ta sa a aje musu a falon nata kafin su dawo. Sai da suka yi sallah sannan na ta fara zuba masa abincin dan su biyu ne kaɗai a falon. Mima da Nur sun koma ɗakin su, ya sako ya zauna ƙasa yana kallon ta ta ajiye masa abincin a gabansa. Ya girgiza kai ya ce a tare za mu ci, ba sai kin zuba wa wani ba. Ta zaro ido ta ce a ni ba zan iya ba. Ya ce to shikenan na ƙoshi. Ki mai da abincin cikin filas Ɗin da kika ebo, ni ba zan ci ba. Murmushi ta yi murya can ƙasa ta ce, "Mami fa za ta iya shigowa." Ya ce, "Ita ma zuwa za ta yi ta ci abinci tare da mijinta." 'Yar dariya ne har ta ba da ce masa komai ba. Ta ɗau wani spoon ɗin ta fara cin abinci a hankali. Ya murmushi ya ɗau nasa cokalin ya fara ci. Kuma wataƙila saboda suna ci a faranti ɗaya ne yasa suka ci abincin da yawa barin ma ita. Bayan sun gama cin abincin na ta tafi kai sauran abincin kicin. Mami ta shigo falo. Ta zauna tana kallon Khalil ta ce, "Ina fata ta yi sallama da familinta kafin ku taho." Khalil ya ce, "Alhamdulillah, muka baro su." Mami ta ce, "To masha Allah, Allah ya ƙara musu haƙuri da dangana." Ya ce, "Amin." Yana fatan mami ta ce su tafi gidansu duk da ya san dare yayi, amma bata ce haka ba. Sai ma wani hirar na daban da ta kawo masa. Na ɗakin Mimi kawai ta tafi dan ta haɗu da mami a hanya sanda za ta wuce kicin. Washe gari da safe Khalil na zaune falon abbansa ya je gaishe sa. Janar ya ce, "Sun shirya maka sanda zaka tafi can Yemen ɗin kenan?" Khalil ya ɗaga kai ya kalli abbansa. Dan ba shi da wani labari akan abin da ya shafi bikinsa. Kuma ba wai ba sa waya da Nadiya ba ne, dan har kusan ƙarfe 11 na dare jiya yana waya da ita. A jiya da suka dawo ma ya zata mami za ta yi masa magana don sun ɗan yi hira, amma har ya yi mata sai da safe bata ce masa komai ba. Janar ya ce, "Tunanin me kake yi?" Khalil ya sauke idonsa ya ce, "Abba, na zata tare za mu je can ɗin ai." Janar ya ce, "No, gaskiya sai dai ka samu wani ya wakilce ni, amma ni gaskiya ina da abubuwan yi." A hankali Khalil ya ce, "Okay sir." Janar ya ce, "Ibrahim, bari in tambaye ka, kana ganin zaka iya adalci tsakanin su kuwa?" Khalil ya shiru yana kallon sa. Janar ya ce, "Tambayar ka nake, ka gaya min. Ita dama wannan da zaka aura yanzu zaɓin ka ce. Kuna tare da ita lokaci mai tsayi. Ita kuma wannan matar taka aure ne da mahaifinta ya haɗa, ba kai kace kana so ba." Murya can ƙasa Khalil ya ce, "Zan iya insha Allah." Janar ya ce, "To madalla, Allah ya baka ikon yin hakan. Sai ka zaɓi wanda za ku tafi can Yemen ɗin tare da shi ko cikin weekend ne insha Allah, sai iyayen nata su sanar musu da zuwan naku." Khalil ya ce, "To na gode Abba, Allah ya kai mu." Janar ya ce, "Amin." Bai jima a falon bai miƙe ya fita ya tafi ɓangaren mami. Ita dama duk asuba yake shiga gaishe ta. Abba ne dai sai kusan ƙarfe 8 ko 9 yake shiga ya gaishe sa. Zaune ya same ta a falon ta na biyu tare da Mimi da Na ta shiru ganin sa ya kalli mami da Mimi da ke kallon ta. Ya zauna saman kujera. Mimi ta yi masa murmushi ta ce, "Ina kwana yayanmu?" Ya ce, "Lafiya lau." Na ta ɗan kalle ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya ƙalau." Mami na kallon na ta ce, "Ina jin ki." Sun koyar da kanta ta yi kawai ta yi murmushi, sai kuma ta ɗan saci kallon Khalil, amma ta kasa ci gaba da magana. Mami ta yi murmushin ita ma ta ce, "To ku je ku shirya." Na ta miƙe ta nufi ƙofa. Mimi ta yi dariya ta tashi ta bi bayan tare suka fita falo. Kalle ya kalli mami ya ce, "Me take gaya miki?" Mami ta ce, "Ina ruwanka da abin da take gaya min?" Ya shafa kansa ya ce, "Okay, shikenan." Mami bata sake cewa komai ba, shi ma ya shiru. Bayan wani lokaci ya kalle ta ya ce, "Mami, Abba ya ce da weekend sai mu tafi can Yemen ɗin. Sosai a sanar musu a can ɗin za mu zo." Mami da ke kallon sa ta ce, "To ai can gida zaka je ka same su ka gaya musu ko?" Yana buɗe ido ya ce, "Na ta zaki kira mom ɗin Nadiya ne ki gaya mata kawai." Mami ta ce, "A kai dai ka je ka gaya musu da kanka yafi." Ya ce, "To shikenan." Ta ce, "Ka yi breakfast ɗin ne?" Ya bi tarin filas ɗin da ke falon da kallo ya girgiza kai. Mami ta ce, "Su Mimi ne suka yi yanzu. Idan zaka ci ka sako da zafin sa." Ya sako ya zauna saman kafet yana buɗe abincin gaba ɗaya, sai kuma ya ɗebi abin da zai ci. Ya da Lipton jefi jefi suke magana da mami. Har ya gama karyawa ya miƙe zai bar falon, sai kuma ya juyo ya ce, "Mami, na ji kin ce su shirya, ina za su?" Kallonsa kawai mami take yi, hakan yasa ya juya ya fita daga falon. Direct kuma ɗakin Mimi ya tafi, ya ganta ita kaɗai a ɗakin tana fiddo musu kayan da za su sa da Nihal, ita kuma Nihal na ban ɗaki tana wanka. Yana kallon Mimi ya ce, "Ina za ku je? Na ji mami ta ce ku je ku shirya." Ta ce, "Ni ma ban sani ba, amma tare za mu fita da ita." Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Okay, to shikenan. Ki haɗa min kofi ɗaya na kofi ki kai min ɗaki." Ta ce, "Okay." Daga haka ta nufi ƙofa ta fita. Ban ɗakin ya ƙarasa ya buɗe. Na da ke ƙoƙarin fitowa ɗaure da tawul ta koma ban ɗakin da sauri tana zara ido. Tana kallon sa a tsorace tana tunanin ta inda ya bi ya shigo. Ita dai ta san ta bar Mimi a ɗakin, to ko fita ta yi. Shigowa ta ga yayi ya kulle ƙofar ta mararece masa ta ce, "Me haka? Mimi idan ta shigo fa, dan girman Allah ka fita." Ya ce, "Ina za ku?" Ta girgiza kai da sauri ta ce, "Wallahi ban sani ba. Mami ce ta ce in shirya." "Dan Allah ka fita Mimi, kar ta shigo yanzu." Ya nufo ta za ta koma baya ya saurin kamo ta ya kwance tawul ɗin. Ta wani haɗe rai ta ce, "Ni ba na son haka." Na faɗa ki Mimi ne. Ya ce, "Okay, me kike cewa mami ɗazu?" Ta tura baki ta ce, "Ni dai na ce ka fita dan Allah." Ya ce, "Ki yi alƙawari idan na fito za ki shigo ɗaki na ki gaya min?" Da sauri ta ce, "Eh." Ya ce, "Okay." Ya ce, "Okay, to bari in miki kiss yanzu." Ya yi kissing ɗinta ya juya ya fita. Tana jin ya kulle ƙofar ɗakin alamar ya fita, ta ɗan leƙa cikin ɗakin ta ga Mimi ba ta nan. Ta sauke wata ajiyar zuciya ta fito. Ko da Mimi ta dawo ɗakin ta same ta tana shiryawa. Mimi ta shiga ban ɗakin don yin wanka ita ma. Na ta gama shiryawa ta fito ta tafi ɓangaren mami da sauri. Dan bata manta abin da ta gaya mata ba jiya da daddare. Mami na ɗakin ta tana shiryawa. Khalil ya shigo falon. Na da ke zaune falo ta sunkuyar da kanta, ya ƙasa da murya ya ce, "Ni kika yi ma wayo ko?" Ɓoye fuskar ta ta ƙi ce masa komai, sai ga mami ta fito riƙe da makullin motar ta. Ya ce, "Mami, zan fita sai na dawo." Mami ta ce, "Allah ya kai mu, ma yanzu za mu fita." Ya ce, "To Allah ya kiyaye." Daga haka ya juya ya nufi ƙofa. Na da ta bisa da kallo. Mami ta koma ɗakin ta da ɗauko jaka. Na ta miƙe da sauri ta bi bayansa. A falo na biyu ta gansa har ya buɗe ƙofar zai fita. A hankali ta ce, "Ina za ka?" Ya juya ya kalle ta ya ce, "Ni ma ban sani ba." Ta yi shiru tana kallon sa daga sama har ƙasa. Dan ba ƙaramin kyau kayan jikinsa suka yi masa ba. Lokaci ɗaya mood ɗinta ya canza. Ya ce, "Ba dai ni kika yi ma wayo ba, za ki shigo hannuna ai." Ji Juyawa ta bar wajen da sauri ya ce, "Wait," amma tuni har ta koma falo. Ya shafa kansa yana murmushi, sai kuma ya juya ya fita. Gidan su Nadiya ya tafi, yana zaune a harabar gidan yana jiranta bayan ya kira ta a waya. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga ta ta fito, ta ja kujera ta zauna tana kallon sa da murmushi fuskarta. Ta ce, "Sannu keje." Ya ce, "Sannu," kamar wani mara lafiya. Ta ce, "Okay, wannan keje." Ya ce, "Ya kike?" Ta ce, "Alhamdulillah. Yaya matarka?" Ya ɗan kalle ta amma sai bai ce mata komai ba. Ta ce, "Na ji mom ɗina tana cewa za mu je can gidan ma an jima." Ya ce, "Okay. Mom na ciki?" Ta ce, "Eh, tana nan amma tana da baƙuwa." Ya ce, "Okay, to shikenan. Yaushe za mu je Yemen ɗin?" Ya ce, "Okay, shikenan. Dama za mu je Yemen ɗin ne ranar Asabar ko Lahadi ni da uncle ɗina, dan Abba ba shi da lokaci. Shine na zo in gaya miki ki gaya mamu dan ta sanar musu." Nadiya dai ta shiru tana kallon sa. Ya ce, "Ya kika shiru, madam?" Dan murmushi ta ce, "Ka san a rayuwa muna nama, Allah yana nasa ko?" Ya ce, "Haka ne." Ta ce, "Ka san tsari na a baya da nake yawan ce maka ba na son aure mai mata. Kuma idan baka manta ba, a lokacin muna UK da gaje ƙara karatu. Ni kuma ina shekarar farko, haɗuwar mu kenan ne wani saurayi mai mata da yaro ɗaya da yake zama a UK. Na kuma so sa, but na ƙi aurensa ne saboda yana da mata. Ka tuna ko?" Ya sauke idonsa bai dai ce komai ba, dan gaskiya ne tana yawan faɗin haka a baya. Har tsokanarsa ta shayi kan cewar dai ranar da zai mata kishiya sai dai fa ita ya sake ta ya aurensa. Jin yayi shiru, Nadiya ta ce, "Kayi shiru." Ya laga idanuwansa ya kalle ta amma bai ce komai ba. Murmushi ta ce, "Ke je ka kwantar da hankalinka. Na sanar ma da momi ta cewa ni ba zan iya auren ka ba, na haƙura. Momi ta ce min in yi haƙuri kar in ce haka ko dan zumuncin da ke tsakaninta da mami. Mami ba za ta ji daɗi ba idan na yi hakan. Ai kaga ƴar uwar mom ɗita ta zo daga Yemen ko? To saboda wannan issues ɗin ne ta zo. Kuma na ce ba zan aure ka ba, ni na haƙura. Idan ka tuna aiko wayarka bana ɗagawa a sannan har zuciyata na san na haƙura da kai. Amma mom ɗita da sista ɗinta suka sa ni a gaba har kusan sati ana abu ɗaya. Har yau mami bata sani ba. Kuma babu yadda zan yi haka na janye ƙudurina na cewa na fasa auren. Amma idan ka lura har yau ni da kai ba kamar yadda muke a da ba ne, kuma kai ma ka sha faɗa min haka." Eh, ƙasa da murya ya ce, "Ki haƙuri Nadiya, Allah ne ya tsara mana haka." Ta murmushi ta ce, "Haka ne. Daga ƙarshe kuma ya tsara babu aure dama tsakanina da kai keje." Da mamaki yake kallon ta ya ce, "Me kika ce? Babu aure tsakanina da ke tun daga farko? To me yasa, Nadiya?" Ta ce, "Saboda ni har ƴar uwata ce ta kusa, kuma ni ba zan iya auren mijin ƴar uwata ba, duk da ba haramci ba ne auren namu, amma ba zan iya ba. In dai da mutunci mom ɗita ba za ta bari in aure ka ba ko dan saboda cousin ɗinta wacce ita ce mahaifiyar na." Cike da tararrabi Khalil ke kallon ta, dan shi har a lokacin babu wanda ya gaya masa me ke faruwa. Ya ce, "Ban gane ba Nadiya, kina nufin akwai wata alaƙa tsakaninki da Nihat ne? Me yake faruwa?" Ta miƙe ta ce, "Ina zuwa." Ya ce, "Wait please, ki fahimtar da ni Nadiya." Ta ce, "Ina zuwa, yanzu zan dawo." Ya bi ta da kallon mamaki har ta shiga cikin gida. Ba ɗau lokaci ba sai ga mai aikin gidan ta fito ta ƙaraso har inda yake, sanar masa an ce ya shigo ciki. Tashi ya bi ta zuwa cikin gida, nan ya tarar da Hajiya Safina a falo. Ya zauna ya gaishe ta, ta amsa da fara'a tana tambayar sa ya ya baro mutanen Kano. Ya ce, "Alhamdulillah." Ta ce, "Na je har Kano amma ba mu haɗu da kai ba har na taho." Da mamaki ya ce, "Wallahi ban sani ba." Ta ce, "Eh, na san baka sani ba Khalil." Bai sake cewa komai ba, ya shiru yana jiran ya ji kiran me take masa. Ta ce, "Kana ji na Khalil?" Ya ce, "Eh, ina ji mum." Ta ce, "Ka san kuma ya faru a rayuwa muƙaddari ne daga Allah ko?" Shi dai ya shiru yana kallon ta. Ta ce, "To don haka ina son ka sa a ranka Allah bai kaddara aurenka da Nadiya ba." Da mamaki ya ce, "Mun me yasa kika ce haka?" Ta shiru tana kallon sa, a nutse ta shiga masa bayanin duk abin da ya faru da kuma alakarta da mahaifiyar Nihad. Duk da aure tsakaninku bai haramta ba, amma sai mu yi musu kara. Kuma yar uwata ce ta kusa ba ta nesa ba, daga kai har Nadiya ku yi haƙuri. Kai ka zauna lafiya da matarka, ita kuma Allah ya bata miji na gari, amma ba zan iya barin ƴata ta auri mijin Nihad ba. Albarkacin zumuncin da ke tsakanina da mamanta. Na yi ma Hajiya Fatima bayanin komai yau kusan sati 3, kuma ta gamsu da duka bayanai na kuma ta mun uzuri. Khalil ya tuni ya faɗa duniyar tunani yana ganin abun kamar a mafarki. Jin mom ta yi shiru ya kalle ta ya ga shi take kallo. A hankali Khalil ya ce, "Amma mom, babu haramci a aure na da Nadiya ai." Ta ce, "Ka haƙuri Khalil, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Allah ya zaɓa ma Nadiya abin da ya fi alkhairi." Sun koyar da kansa ya bai ce komai ba, yana ganin kamar dole ma Allah ya kama sa. Bayan jiran nan nasa da Nadiya ta yi, a ce kuma bai aure ta ba. Mom ta ce, "Bari in je, ina da baƙuwa Khalil." Bai iya ce mata komai ba har ta miƙe ta bar falon nata. Ya jingina da kansa jikin kujerar falon, ba ɗan lokaci ba Nadiya ta shigo falon tana kallon sa. Ta ce, "Ina fata ka gane yanzu." Ya ce, "Ban gane ba Nadiya. Dan ke da na kun kasance yan uwa, wannan baya nufin babu aure tsakanina da ke ai." Ta ce, "To babu. Dama kawai iyayena nake ƙoƙarin yi ma biyayya, kuma alhamdulillah ina cikin farin ciki tunda na yi ƙoƙari wajen yi musu biyayya." Khalil ya girgiza kai ya ƙasa da murya ya ce, "Kar ki ce haka please. Kar ki manta alƙawarin mu Nadiya." Nadiya ta ce, "Please kada mu ja wannan maganar da kai keje. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare ni sannan kuma gare ka. Dan Allah a rufe wannan magana gaba ɗaya. In dai ba ja kake so kai da mahaifiyata ba." Kallanta kawai yake ya kasa cewa komai. Ta murmushi ta ce, "To shikenan, sai kuma me yanzu?" Jirgina da kansa kawai ya jikin kujera a hankali ya ce, "Ba.
Wani mahaifiyarki Nadiya, dama kin riga kin sa a ranki ba za ki auri mai mata ba. Kuma kin faɗa daman tun da farko ba za ki aure ni ba saboda ina da mata yanzu. Ko da na aure ka ba zan samu yadda nake so ba saboda kana son matarka yanzu. Zan ɗauke ka a matsayin babban yayana ne kawai wanda za mu na shawara da shi. Shiru kawai yana kallon ta, lokaci ɗaya duk yanayin sa ya canza. Ce bari in je in kawo maka ruwa da kek. Daga haka ta miƙe ta nufi cikin gida, ya bi ta da ido babu ko kiftawa. Bayan sallar la'asar Khalil ya shigo gida ɓangaren Mami, gaba ɗaya ɗinsa ya canja kamar ba shi ba. Falo ya tar da Mami da Nur zaune suna kallo. Ya nemi waje ya zauna yana kallon Mami, cikin sanyin murya ya ce, "Ina yini?" Ta kalle sa ta ce, "Lafiya ƙalau." Shiru yayi, bayan wani lokaci a hankali ya ce, "Mami, me yasa baki gaya min abin da ke faruwa ba? Yanzu da ka je ba ka ce ma kunnuwanka ba Khalil?" Jan bai ce mata komai ba, ta kalle sa ta ga kallon ta yake, alamar dai shi abin bai masa daɗi ba. Ta ce, "Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi gare ku baki ɗaya. Allah ya bata miji na gari ita kuma." Miƙewa kawai ya bar falon, Mami ta bisa da kallo. Mami na zaune falon Janar da shigowarsa gidan kenan wajen ƙarfe 5 na yamma. Apple ne da ta yanka masa a gabansa yake ci. Ta ci gaba da maganar da take masa a hankali ta ce, "To yanzu suna so za su dawo maka da kuɗaɗen naka ne?" Ya kalle ta da sauri ya ce, "Yi mai da su? No, kada su dawo da su gaskiya. Babu damuwa. Haka Allah ya tsara." Mami ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To shikenan, zuwa an jima zan kira Hajiya Safina in gaya mata. Kai kuma Allah ya ƙara girma." Wayarsa da ke gefensa ya ɗauka saboda kiransa da ake, ya ɗaga ya kai kunna, taƙaice ya ce, "Ba su wayar kawai in musu magana idan ka iso." Daga ɗaya ɓangaren mai kiran nasa ya ce, "Amma kana ji na Abubakar, dama ban maka bayani ba ne, zancen gaskiya ba ni kaɗai ba ne. Kuma muna isowa suka fara kora mu, babu tantama ƙila ka gaya musu." Janar ya katse sai ya ce, "Da kai da waye? Da dai ka bugo musu waya ka yi musu magana su bari mu shigo sai ka gani da wane ne." Janar ya ce, "Ka ga yaye, ni ba kowa nake kawowa ba gidana gaskiya. Banda kai sai Abdulrazak, babu wanda ya san inda nake. Ban ga kuma dalilin da za a kawo min wani gidana ba. Kai baka gama irin security ɗin wajen ba ne?" Ya ce, "Ƙwarai na sani Abubakar, amma dan Allah ka yi haƙuri, dole ce ta sa na taho ba ni kaɗai ba." Janar ya katse wayar kawai, ya ɗau wayarsa da sojojin suka sansa da shi ya kira, ya kuma ba su umarnin tahowa da yayan nasa da waɗanda suke uba ɗaya tare da baƙon nasa har zuwa cikin gidansa, ba sai an yi ta tsayar da su ba ana checking ɗinsu. Mami na kallon Janar ta ce, "Amma baka sanar min za ka yi baƙi ba. Da an tanadar musu abu na musamman." Janar ya ce, "Tun last week yake ta son mu haɗu, to kin ga na yi busy ne, saboda shi ne ma na yi cancelling tafiya ta na yau. Banda zuciyar musulunci ni zan kalli Umaru ma kuwa, balle har in basa ya zo gidana. Wuyarta dai Allah ya ɗaga mutum nan zai ga waɗanda suka yi ta nufinsa da sharri sun fi kowa son su kasance da shi. Ni fa nan da kike gani na dawo daga rakiyar mutane wallahi." Mami ta girgiza kai cikin kwantar da murya ta ce, "Ka daina kawo abubuwan baya da suka wuce Janar a ranka dan Allah, sannan yan uwanka ne su kuma hannunka baya riɓewa ka yanke ka yar. Ka dubi girman Allah, ka dubi irin zumunci da ke tsakaninku, ka yi haƙuri duk ka yafe musu, kai ne a gaba ai su kuma a baya. Haƙurinka ne ya kai ka har wannan matsayin da su ba su samu ba ko kaso 50 a ciki. Don haka dan Allah ka yi haƙuri." Janar ya miƙe ya fita daga falon zuwa falon baƙi dan har sun shigo gidan, dan a mota yayan nasa yake. Mami ta bisa da kallo sai kuma ta miƙe ta bayansa. Janar ya shiga falon baƙin ya ga yayan nasa Umar zaune saman kujera. Alhaji Umar ya ce, "Ran babban soja ya daɗe." Kallonta kawai Janar yake da mugun mamaki, ita kuwa ta sunkuyar da kai kamar munafuka. Janar ya kalli yayan nasa rai ɓace ya ce, "Yaya, wace ce wannan ɗin ka kawo min gidana? Kuma akan wani dalili?" Lokaci ɗaya ta fashe da kuka sosai ta ce, "Dan girman Allah yaya kai haƙuri, ka yafe min duk abubuwan da na yi maka. Wallahi sharrin shaiɗan ne, na tuba ba zan ƙara ba yaya. Ka dubi girman Allah ka yi haƙuri, duk inda mahaifiyarmu take ba za ta ji daɗin wannan abin da ka min ba wallahi." Alhaji Umar ya ce, "Har gidana ta zo ta same ni tana kuka Abubakar akan cewa in raka ta ta zo ta baka haƙuri. Domin idan ta je ita kaɗai sojoji ba za su bari ta shigo ba. Dalilin da yasa na yi ta kiran ka kenan, na ce maka lallai ina son mu. Janar ya ce, "Amma baka kyauta min ba Umaru, kuma da na san da wannan shaiɗaniyar zaka shigo min gidana, wallahi ba zan bari kai ma ka shigo ba. Wannan ai bai dace ba. Ina ruwanka da tsakanina da Hassana?" Alhaji Umar ya mararece ya ce, "Ni fa gyara zan yi Abubakar. Na ga dai yarinyar nan uwar ku ɗaya kamar yadda muke uba ɗaya da kai. Kaga kuwa ni ma ƴar uwata ce, kuma ba zan ga wata baraka in yi shiru ba." Mami ta shigo falon da sallama don gaisawa da Alhaji Abubakar. Da mamaki ta dinga kallon Hassana wanda ta yi baƙin ƙirin kamar roban wanki, wanda dama baƙin shine ainihin kala ɗinta, amma man shafawa ne mai shegen tsada da AC da ciye-ciyen kayan daɗi a gidan Janar ya sa ta koma jajir kamar baturiya. Mami ta dai ƙarasa ciki ta zauna ta gaida Alhaji Abubakar, sannan ta kalli Anta Hassana ta ce, "Sannan Hassana, ya kwana biyu?" A daƙile Anta Hassana ta ce, "Lafiya lau." Sai kuma ta kalli yayan nata cikin rawar murya ta ce, "Wallahi ƙwayar abinci da za mu ci babu a gidana yaya. Tun bani mu gidan na yi Aliyu kira ya fi dubu, amma wallahi ya ƙi ɗagawa. Ban san yadda ya tafi yake rayuwarsa ba, baya son mu raɓe sa, ya bar mu cikin wannan halin da muke ciki ni da ƙannensa. Ni ba sisi ba kuma ba ni da dalilinsa. Tunda ba kasuwanci na iya ba, dama 700,000 ne a akawunt ɗina bayan bari na gidan nan. Na kama mana hayan 600,000 ɗaki ɗaya da falo ɗaki a cikin gari. 100,000 ɗin na siya mana kayan abinci, to yanzu ko ƙwayar shinkafa babu a gidan. Tunda muka shigo satin nan wahala kawai muke sha wallahi yaya. Saji dama babu kuɗin motar zuwa makaranta." Janar ya ce, "Ina ubansa da zaki kawo min maganar banza?" Ta ce, "Ni dai ka yaƙuri duk abin da na yi maka yaya. Na maka alƙawarin hakan ba zai sake faruwa ba. Ai mun hora haka kusan wata ɗaya da sati 2, dan Allah ka yaƙuri ka yafe min."
Janar ya mata tsawa ya ce, "Me kike nufi yanzu?" Daga ita har Umaru sai da suka tsorata a falon. Umaru yin ƙarfin halin cewa so take kai haƙuri ka bata dama na ƙarshe ta dawo nan da yaranta su ci gaba da zama Abubakar. Kuma insha Allah ba za ta sake yin abin da ta yi ba. Janar ya girgiza kai ya ce, "A area ɗin da nake ma Hassana ba ta isa ta zauna ba balle cikin gidana. Abu ɗaya zan yi ma Hassana kuma shine na ƙarshe. Wallahi kun ji na rantse kuma ba zan yi kafara ba. Sannan ba na son ko da wasa ta sake zuwa kusa da inda nake, idan kuwa ba haka ba zan sa sojoji su halbe min ita. Nauyin yaranta kuma ba a kaina yake ba. Da kwashe su ta mayar gun ubansu da ta raba su da su tun suna yara. Ita kuma albarkacin zumunci zan tura mata miliyan 5 a akawun ɗinta ta je ta koyi kasuwanci ta yi. Iyakar abin da zan iya mata kenan. Bayan nan kar ta sake gigin zuwa kusa da inda nake, idan ko ba haka ba ba za ta ji daɗi ba wallahi." Umar ya ce, "Ai hakan ma ta gode miliyan 5 a wannan maran, a'a wallahi ta gode." Zainab ya fice daga falon. Mami dai na zaune falon ta kasa cewa komai. An Hassana ta ɗaga kai ta mata wani kallo ta ɗauke kai. Miƙewa mami ta fita daga falon. Umar ya ƙasa da murya ya ce, "To yanzu nawa zaki turo min kenan Hassana? Kin ji fara miliyan 5, ke ko kin haye wallahi." Ta galla masa wani kallo ta ce, "Eh lallai, amma baka tsoron Allah. Kai da nace ka tursasa ka dage kai min ƙoƙari wajen ganin ni da yara na mun dawo gidan da zama. Ni ban ma ga amfanin zuwan ka ba wallahi. Ko ni kaɗai zan iya zuwa ya bani miliyan 5 ɗin, ba sai ka rako ni ba Umaru." Umaru ya buɗe baki ya ce, "Amma ke butulu ce Hassana, haka zaki ce min? Ba na ni da ke ba ne kin isa ki zo ko kusa da layin nan?" Ko kallonsa bata sake yi ba sai ga Janar ya shigo yana kallon ta ya ce, "Na tura miki miliyan 5. Yau kuma ya zama rana na ƙarshe da zaki shigo unguwar nan, idan ba haka ba wallahi ba za ki ji da daɗi ba a hannun sojoji na. Ta maraice sosai ta ce, "To yaya na gode, Allah ya ƙara girma." Daga haka ta miƙe ta ɗauki jakarta ta nufi ƙofa. Umar ya bi ta da kallo baki buɗe har ya fita. Janar ya ce, "Na tura maka 100,000, ka ƙara mai a motarka." Ya shiru da farko sai kuma ya ce, "To to to, babu damuwa." Janar ya ce, "Zan shiga ciki ina da wasu baƙin." Miƙewa Umar ya yi nufi ƙofa, kana ganin reaction ɗinsa ka san ya raina 100,000 ne. Har ya fice daga falon babu sai an jima Janar ya koma ɓangaren sa gaba ɗaya. An Hassana na barin gidan ta kira wata ƙawarta ta haɗa ta da wani sabon malami da ke cikin garin Abuja. Bayan sun gaisa ta ce, "Sabira, na samu kuɗi yanzu nan. Nawa kika ce ya ce za a bashi last price?" Sabira ta ce, "Ki Allah fa ya sa ya samu lokacin mu yanzu. Kin san 'yan siyasa kawai yake ma aiki, amma zan je har gidansa in lallaɓa sai ya mana aiki." An Hassana ta ce, "Yanzu dai nawa za a bashi nake tambayar ki?" Ta ce, "Wallahi miliyan 2 ma Allah ya sa ya kalle mu. Shi fa aikinsa kamar yankan wuƙa yake. Ƙaramin kuɗin da yake amsa idan ya aiki baya yin ƙasa da miliyan 2." An Hassana ta ce, "To zan tura miki yanzu. Don Allah ko ma me za a yi kawai a ga cewar ba 'yarsa bace a cikin result ɗin." Sabira ta yi wani dariya ta ce, "Sha kurumin ki Hassana. Kawai dai ki haɗo min da miliyan 1 da na ara miki kika kai ma wannan munafikin malamin da har yau ba kya samun sa a waya." An Hassana ta ɗan yi shiru ta ce, "Yanzu fa idan na tura miki miliyan 3 kuɗin saura miliyan 2 kenan." A ranta ta ce, "To me idan dai buƙata za ta biya. Ana gamawa da kes ɗin Hanan saura miliyan 2 za ta ba malamin ta ya mata aiki akan Jana. Sanda zai ce ta dawo ai ba sani zai ba." Tun da Khalil ya shiga kwaridan mami yake jin wani ƙamshin turaren wuta mai birkita hankali na tashi, amma ya rasa daga inda turaren yake fitowa. Ya yi saman ko'ina da kallo can ya nufi ɗakin baƙin da ke ɓangaren mami don kamar ta nan ƙamshin ke fitowa yana baza korido ɗin. Buɗe ƙofar ɗakin ya yana kallon ciki, tana zaune gaban miro tana shafa kwalakta. Ga garwashin wuta a ƙasanta, tana zaro ido tana kallon sa har ya tura ƙofar ya ƙaraso cikin ɗakin ya nufo ta yana kallon gashin kanta da ya baƙi ƙirin sai sheƙi yake. Tana rarraina da ido ta ce, "Wallahi yanzu nan mami ta fita kuma yanzu za ta dawo. Please ka fita kar ta shigo don Allah." Ya jingina da bayanta yana jin wani irin fitinannen ƙamshi na tashi a jikinta. Ga wani laushi na musamman da ya ji fatarta ta ƙara yi kamar ainihin auduga. Kasa magana yayi da farko, can da ya dake murya can ƙasa ya ce, "Ina kika shiga duk yau ban ganki ba? Ina ta neman ki gaba ɗaya ban ganki ba." Yana faɗin haka ta ji tattausan lips ɗinsa a wuyanta ta maraye ta ce, "Na shiga uku, don Allah ka bari. Wallahi mami za ta iya dawowa yanzu." Ko rufe baki ba ta yi ba mami ta buɗe ƙofar ɗakin. Da sauri ya sike ta ya koma baya, kallo ɗaya mami ta yi masa ta nufi gun garwashin wutar riƙe da wani kwalban turaren wuta. Na dai ta kasa ɗaga kanta ta ci gaba da shafa kwalakcin da take yi. Ya kasa kallon mami shi ma dan juya mata baya yayi can da ya shafa kansa ya nufi ƙofa kamar munafiki har ya fita daga ɗakin ya jawo ƙofar. Mami ta gama sa mata turaren wuta wanda na tsugunno ne, ta sa mata stool sannan ta gaya mata yadda za ta yi. Mami na tsaye kusan minti 7 kafin ta ce, "Ɗau kayan baccin naki mu je ki kwanta." Da a nan ɗakin za ta kwanta amma jin abin da mami ta ce mata ta ɗau kayan baccin ta ta saka sannan ta bayan mami zuwa ɓangaren ta ta kwanta a cikin ɗakin ta. Ita kanta wani daban take ji tunda suka fita ɗazu da safe suka tafi wani tsadaddan salon wanda ya fi inda Mimu ta fara kai ta da farkon zuwan ta gidan. Bayan an gama mata gyaran gashi aka kai ta wajen gyaran jiki duka ƙacin ginin wajen salon ɗin. Ita kanta bayan an gama gyaran jikin sai da jikinta ya bata sha'awa dan sai wani glowing jikin nata yake ga wani sumul-sumul da yayi. Washe gari da safe ma za ta sake komawa salon ɗin don ci gaba da gyaran jikin. Tunda suka dawo kuwa mami ta bata abubuwa sun fa ƙirga, shi yasa ko abincin dare ma bata iya ci da yawa ba. Aka barci ya ɗauke ta da mafarkai iri-iri na mijinta. Wajen ƙarfe 11 sai da Khalil ya sake komawa ɗakin amma ya ga wayan.
Washe gari da safe ya shiga ɓangaren Mami, jiya da damuwa ya kwanta da ko baccin kirki bai yi ba. Shi fa ya gaji da wannan ja masa lokacin da ake, kawai a basa matarsa su koma gidansu. Bayan ya gaida Mami ya shiru, ya rasa mami zai ce mata. Wayar Mami ya ringing, ganin sunan wanda ke kiran nata ta fita daga falon zuwa ɓangaren ta. A hankali ya nufi cikin ɗakin mamu. Dan da ya shigo ɗakin, ƙanshin nata na jiya kawai yake ji a falon. Babu kowa ɗakin, sai ya juya ya fice daga ɓangaren rai ɓace. Dan kafin ya shiga sai da ya fara shiga wancan ɗakin, nan ma babu kowa a ciki. Har ɗakin Mimi ya shiga ya ga ba kowa, kawai ya nufi ɗakin Nur, ko amsa gaisuwar ta bai ce ina su Mimi? Ta ce Mami ta sa direba ya fita da su sun ɗazu. Kasa cewa komai ya can ya juya ya bar bakin ƙofar ya koma ɗakinsa. Mukullin mota kawai ya ɗauka ya bar gidan, ko zai samu sassaucin wulakancin nan da ake masa. Mami kuwa na zaune falon Janar, bayan ya sanar mata dalilin da yasa ya kira ta. Ya bata takardun ta duba. Cike da murna ta ce alhamdulillah, amma na ji daɗin wannan labarin. Dama kai ne kawai ka sa kokwanto a zuciyarka tun farko, amma ni har ga Allah na ji a raina ba haka ba ne. To masha Allah, tunda yanzu zaka kau da zargi a ranka Janar. Abokina da ke Kaduna zai dawo gobe, da akwai jirgin sojoji da zai taho nan Abuja. Mami ta ce to Allah ya kai mu. Bata jima a falon ba dan ta bar wayarta a falonta, kuma za a kawo mata turarurrukan wuta da ta yi oda jiya da daddare. Har ta yi farin cikin jin kasancewar Hanan yar Janar ce, kuma ta yi farin ciki da hakan. Sai kusan azahar suka dawo tare da Mimi, wanda gyaran jikin da aka yi mata har ya fi na jiya ma. Gyara ne na gaske aka mata wanda da zaka ji kuɗin da aka kashe zaka riƙe baki. Bayan sun yi wanka sun ci abinci, Mami ta ce kin kira mam ɗinki yau? Na ta ce eh, mun yi magana da ita. Mami ta ce to good, ki haɗa duk kayanki da ke nan, zuwa da yamma za ku koma can gidanku. Na da ta shiru bata ce komai ba, Mimi ta haɗa mata kayan nata duka a akwati biyu. Bayan la'asar Mami ta sa ta je ta yi wanka, ta shirya cikin riga da siket na atamfa da mayafinsa, sannan ta bata sauran magungunan nata da suka rage, ta saka ta ta shanye su gaba ɗaya. Ganin ɗan kunnen da ke kunnen ta normal ɗan kunne ne, ta bata gwal ta saka. Tana ɗaki Khalil ya shigo falon ta dalilin kiransa da Mami ta yi. Mami ta fito ta gansa zaune, ya gaishe ta can ciki ciki. Mami na lura da yadda ya wani tamke fuska, ta ci gaba da harkokin gabanta a falon. Can da ya ce gani Mami. Mami ta kira wani Nihat, Nihat ta fito falon ta duka jikin kujera ta ce gani. Mami ta ce fito da kayan naki ku wuce. Khalil ya ɗaga kai ya kalli Mami da sauri yana son sake tabbatar da abin da ta ce. Na dai bata ce komai ba kuma bata ɗago kan nata ba. Mami ta ce ko kuma bari in kira Mimi ta kai miki kayan mota. Ta ɗau wayarta kan kujera ta yi dialing lambar Mimi. Ta ce ta zo ita da Bilkisu su fitarwa da Nihat kayan ta zuwa mota. Miƙewa Nihat ta yi a hankali ta koma ɗakin. Khalil ya ɗan kalli Mami sai kuma ya miƙe ya nufi ƙofar ɗakin yana kallon Nihat ya ce ina kayan. Ta kalle sa da sauri. Shi ya abin amma ita ta taya sa jin kunya. Ta yi narai narai da ido tana kallon sa kamar za ta yi kuka. Ko a jikinsa ya ƙaraso ya ɗau duk akwatin bin ya fita. Mimi da Bilkisu na shigowa, turarurrukan wutar da Mami ta yi oda wa Nihat suka dinga fitarwa zuwa mota. Turarukan wuta ne masu shegen tsada da na tsugunnu, kwalakta, humra, muski da duk wani abin kamshi da mace za ta buƙata. Nihat dai na jikin kujera kanta a ƙasa ta kasa kallon Mami. Mami ta ce to Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya Nihat. Ki kula da tsaftar jikinki da na gidanki kin ji, sannan kuma ki haƙuri ki zauna lafiya da mijinki. Cikin sanyin murya na ta ce na gode Mami. Mami ta yi murmushi ta ce amin. Khalil ya shigo falon ya shafa kai yana kallon Mami ya ce za mu tafi Mami. Taɓa baki Mami ta ce Allah ya tsare. Daga haka ta nufi ɗakinta tana kallon Nihat ta ce tashi ku je kin ji, Allah ya kiyaye hanya. Nihat da har hawaye ya cika idonta ta miƙe hankali ta ce na gode Mami. Yana gaba tana biye da shi suka fito babban harabar gidan. Mimi na tsaye har suka iso suka shiga mota tana ɗaga musu hannu. Sai bayan da suka bar anguwar ya kalli Nihat da ke share ƙwallon da ya ki tsaya mata. Ya kiɗa kai ya ce zaki na gaske an jima wannan ai ba kuka kike ba. Ta ɗan kalle sa cike da shagwaba ta ce to ina ruwanka da kuka na. Yan dariya ya mata ya ce kin ga ruwa an jima ai da ruwana da kukanki tunda ni zan saki. Har suka iso gida Nihat bata ce masa komai ba dan ta yi nisa duniyar tunanin da ta tafi. Da ta tuna Khalil ba nata ba ne ita kaɗai zai yi aure nan gaba sai ta ji gabanta ya faɗi sosai. Amma idan ta tuna yadda take tsallake ƙalubale a rayuwarta sai ta ga wannan ɗin ma ai ba wani mai wahala ba ne. Allah zai tsallakar da ita. Amma fa in ta tuna wani ƙalubalen sai ta ji duk jikinta yayi sanyi. Maybe Allah bai rubuta za ta ji daɗi ba ne ta yi farin ciki a rayuwarta. Daga wannan sai wannan, ba a wata ɗaya sai ta ga sabon jarrabawa, amma dai alhamdulillah. Ya kalle ta ya ce baby, kina buƙatar wani abu na kayan ci ko kuma fruit? Ta juya ta kalle sa a hankali ya ce to shikenan. Wani shopping mall ya tsaya suka shiga ciki tare. Sayayya suka yi sosai na kayan abinci da kayan shayi sai kayayyakin da ba a rasa ba da lemuka da dai sauran abubuwan buƙata. Duk dai wani abu da ya san za a buƙata a gida sai da ya siya. Ta zaɓi kayan ƙamshi iri-iri na girki. Bayan ya yi payment aka biyo su da kayan nasu aka zuba a boot ɗin motarsa. Ana kiran sallar magariba suka bar harabar mall ɗin. Duk kafin su ƙarasa gida sai da ya tsaya wani eatery ya siya musu abinci da lemu. Ƙarfe 10 saura ne ta fito daga wanka kenan ya shigo ɗakin da turarurrukan wutan da Mami ta yi mata. Ya je mata su a ƙasa yana kallon ta ya ce kin kunna heater ban ɗaki ne? Ta gyaɗa masa kai ta ce na kunna. Ya zauna ya nuna mata turarurrukan wutan ya ce to su waɗannan da me ake yin su? To su waɗannan me ake yi da su? Murmushi ta ce Ci ake yi. Ya zaro ido yana kallon ta, ce, zaka ce baka san turaren wuta ba? Ya shafa kansa ya ce, bayan kin gama shafa manki zaki iya kawo min kofin shayi? Juyawa ya fita daga ɗakin. Sai da ta gama shafe-shafen ta na kayan ƙamshi, ga ƙamshin da ya cika ɗakin, ta ɗau kayan baccinta ta saka, sannan ta ɗau hijab har ƙasa ta saka, ta fito daga ɗakin. A tunaninta za ta gansa a ƙasa zaune a falo, amma sai bata gansa ba. Ta wuce kicin kawai ta ɗora masa ruwan shayi. Bayan ta gama ta wuce sama da shayin. Tana tsaye jikin ƙofarsa ta ƙwanƙwasa a hankali tare da sallama, sannan ta buɗe ƙofar. Tsaye ta gansa a ɗakin da rigar wanka a jikinsa, alamar bai daɗe da fitowa daga wanka ba. Banda ƙamshi mai daɗi babu abin da ɗakin nasa yake, ga sanyin AC da har yayi yawa a ɗakin. Bata ƙarasa ciki ba, murya can ƙasa ta ce, ga shayin na gama. Bai ce mata komai ba kuma ya ƙi kallon ta, ya ce, shigo ciki. Ta tura masa baki ta ce, ni ban gama abin da nake ba fa. Ya buɗe ido sosai yana kallon ta ya ce, idan kin ajiye ba sai ki wuce ki ci gaba da abin da kike yi ba. Ina ga kin daina so na ne ai. Shiru ta yi na wasu 'yan sakanni, sai kuma ta ƙarasa ciki a hankali. Tana fara kusa da rawar gefen gadon ta ajiye kofin shayin. Sai kuma ta saci kallonsa, ta ga kallon ta yake. Za ta nufi ƙofa ya saurin jawo ta ya matse ta jikinsa ya ce, ni kike ce ma turaren wuta ake ci ko? Kamar ya ce masa tana shigewa jikinsa ta ce, to ba kai ne ba ka ce baka san turaren wuta ba? Ai ni da wasa nake. Ni fa da wasa na gaya maka haka. Ya cire mata hijabin jikinta, murya can ƙasa ya ce, no. Ya ce, no, ban san sa ba. Amma yanzu ke zan baki turaren wutar ki gwada ci. Kawai gani ta ya kashe wutar ɗakin ya ɗauke ta sai kan gado. Tana masa kukan shagwaɓa tana cewa, ni dai a apple nan ta ƙara birkita mutumin naku. Da asuba kuwa a nan ɗakin suka yi sallah tare, saboda ruwan da aka fara tun ƙarfe 4 saura har zuwa lokacin sallah bai tsaya ba. Bayan sai idar ya juya yana kallon ta, ta ƙi barin sa da ido. Murya can ƙasa ya ce, good morning heart. Ta sun koyar da kanta bata ce masa komai ba. Ya murmushi ya dawo kusa da ita a hankali ya ɗaga kanta yana kallon idonta da ya kumbura. Nan da nan hawaye ya cika idonta, lokaci ɗaya jikinsa ya sanya jawo ta jikinsa ya ce, I'm so sorry wife. Ki haƙuri. Ita dai bata ce masa komai ba sai hawaye da take yi tana shashsheka a hankali. Ɗago ta ya kwantar da ita saman gadon ya ja mata abin rufa dan garin yayi sanyi sosai. Ya zauna gefen ta ya ce, to ki koma bacci. Yana ta zaune gefen nata har ya ga ta fara bacci wajen ƙarfe 6 ya sauke ajiyar zuciya. Sannan ya sauka daga kan gadon yana ɗauke da duma da suka yi sallah ɗazu. Ko yaya za ta kaya tsakanin Nihad da Khalil bayan ta tashi daga bacci? Ko ya zaman su Nihad zai kasance a gida ita kaɗai daga ita sai shi? Haɗu da kuwa kashi na gaba na jin yadda za ta kasance.